Muna na a matsayinmu na addini, addini Allah ake wa, ba a ma wani. Na Allah ne, ba na kowa ba. Saboda ka ‘yan uwa, don Allah mu zama muna masu buɗe idan muna kallon ababe. Zamani fa, ina ga muku, zamani na tafiya yana barin mu baya. Zamani yana tafiya yana barin mu baya. Da yawa maganganu yanzu ba a rediyo ake yin su ba. Magana ana magana ne a social media. Mu kuma social media nan, ko rashin kuɗi ne ya jaza mana, ko oho, ba ma shiga, ba ma shiga, ba ma yi. Yanzu misali, makarantar nan duk Katsina ba mu da makarantar ta kai wannan makarantar girma. Ga saƙon makarantar yana fita, babu mutum ɗaya yanzu da ya ɗauka yake ɗaukar cewa bari in ɗauka ina tura ma duniya cewa ga abin da makarantar mu ake yi. Su kuma a nasu a masallaci, ɗan ƙanƙanin masallaci anguwa, ka yi ta neman masallacin ba ka rasa gane inda yake. Amma in an kai wani malami ya karatu wajen, za ka ga live ake haskawa, yana yi, duniya na kallo. Bari ka ji wata magana, ga maka wata magana. Yanzu wannan karatun da ne yau, wannan wayar ta wace ba ta wani ba da take gabana take rikodin, da za a samu matsala wannan rikodin da ne yau ya lalace, duk makarantar nan ba inda za a samu karatun yau, babu shi. In kuma akwai wanda ke ɗauka ya gwada mai yana ina. Mun fahimci abin? Wa ke ɗauka a yanzu haka? Wa ke ɗauka? Wanda ke ɗauka yana can ɓoye, baka san waye ba. In an tashi na ce ka nemo shi, ina za ka gano shi? Yau ai can baya kake ta magana, can baya, can baya. Saboda haka idan ka ji karatu ya fita gidan rediyo, wannan wayar ni na ɗauka da kaina. Idan ka ji karatu ya fita a WhatsApp, ni na ɗauka. Idan an fita shi a WhatsApp, an sa shi a cikin group group, wasu suka juya shi suka ɗora hoto na a sa shi a matsayin bidiyo a YouTube, ni na ɗauka da kaina. Har yanzu anan Katsina babu mutum ɗaya da ke ƙoƙarin yadda ma ya juya audio ya maida shi bidiyo ya sa shi abin live, babu. Ba kuma datar ke ba ma sai ba, in mun sai datar muna ci muna kallon su ɗan Ibro, muna kallon su Fati Washa, muna kallon su Tsamiya, muna kallon su Kubura Daku, muna kallon su Fati Muhammad, su muke kallo. Amma ba ma binciken ina malamanmu suke, mu ga me suka yi, mu yada abin da suka yi, ba ma yi. Wannan faɗakarwa ce, dole kuma faɗakar. Akwai wani bawan Allah, Malam Muhammad Nazir yake, Nazir ne yake jin ko Naziru Aqilu, ina da Abuja yake zaune, yayi ƙoƙarin faɗakar da kan ƴan uwa game da wannan matsalar. Wa'azin ƙasa, wa'azin ƙasa namu kaɗai ke zuwa group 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 group, namu dai ne cikin group ɗin. To amma abin da aka ɗora a social media, wani kawai zai ce bari in ga me ke faruwa. Shin dan Allah karatun da ake sa gidan rediyo ya ja hankalin al'umma ko bai ja hankalin al'umma ba? To masu sauraron rediyon nan fa kaso 1 ne cikin 100 akan waɗanda ke bibiyar social media. Yau karatun nan da a ce akwai wanda ke ɗaukan su live live, a ce ana ɗauko karatun lokaci guda kai tsaye, duk wanda ke duniya zai iya kamawa. Al'umma za su dinga amfana, za su dinga ƙaruwa. To kana ma tafiya cikin Facebook ɗin ma za ka ci karo da karatun malamin ka kawai kamar ka wuce a wannan na saba ganin shi. Me kai a yayin da su idan malamin su ya fito ya ce tek, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, ka ba shi awa guda, insha Allah ta'ala za ka ga sharing da like, kai ka sha mamaki. Shi kuma wani diya da ya zo ya wuce abu da ya duba ya ga cewa wannan mutum dubu kaza sun kalle shi, sai ce kai mutum dubu kaza sun kalle shi, aka diya abin da na muhimmanci, bari na tsayin kalle shi. Ta hanyar haka ya tsaya kalla. Shin wai dan Allah wai mabiyan Qur'ani a Katsina ba su kai dubu ba ne?
Na gaya maku akwai shiri da nike yi mai sunan Aya Ɗaya, sama da shekara ɗaya. Wani irin shekara ɗaya? Ya kai shi zai kai irin shekara 3 nan da fara shirin. Don a yanzu hakan nan wannan satin wannan saki na 100 daidai ne, ba 101 ba, na 100 daidai. Duk sati nukan ɗauki aya ɗaya a haska na a bidiyo, in ja wannan ayar, in fassara ta, in yi bayan abin da take nufi, sannan a saki. Amma sai sati ya zagayo ka ga mutum 300 wanda suka kalla, ko 400 ko 500. Wanda a da duk idan ne ni zan zauna da wannan bawan Allah kafin soli, Allah kafin soli yake ko? Ɗan jarida, Allah ya ƙara mashi lafiya da haske, ya taka rawa sosai duk ɗaukar da za a yi tare da shi tun ɗauka ta farko da shi muka fara, tun ana yi da hannu hannu na kirma, har aka zo aka ci gaba, aka canza waya, aka zo aka siyo tripod wanda za a ɗora ana ɗauka. Da in na ɗauka sai in riƙa bin group group na wasu, aƙalla sai in kai shi a group 100 da wani abu. Abin ni kaina na ga abin ya fi ƙarfi na, bari in ƙyale kai kawai. Abin da zan yi shine in na sa a page na, sannan in yi share din shi zuwa timeline na profile ɗina, wanda ya ga dama ya ɗauka ya baza ya baza, wanda ya ga dama ya bashi ne. Ga kunan duk kuna shiga Facebook ɗin, ba ku shiga ba, amma ba ka ganin mutum ɗaya da ke comment cewa Allah saka da alkhairi, ko kuma Allah ya ji kan malam, ko kuma babu wanda zai yi comment ko ya shiya. Ba comment ba shiya, wanda kuma ta hanyar haka ne dukkanin wata da'awa ta gaba. Ta haka fa ake yada da'awar. Yanzu fa da'awar rediyo, ina ga maka an kusa aje rediyo, an kusa ajiye mene rediyo. Ba harkar waya da ba rediyo ake ajiye katuwa ba, yanzu tana ina rediyon? Da ya koma ina waya. To wallahi ina ga maka nan gaba kaɗan wannan FM da kake gani kai ya kai duk za su zama labari. Su kansu sun gane matsalar, yanzu sun fara tafiya live, cewa duk mai so ya kama su kai tsaye zai iya kama su a kowane lokaci, a kuma ko ina yake a duniya. Yanzu zamanin da ake ciki kenan. Yaɗa da'awa, mun zo mun aje da'awar ta dunkule daga mu sai mu, mu zo mu yi ta kabbara, mu yi ta kayya kayya. Wanda daga misalin da wancan bawan Allah ya bayar, akwai Alarma Alhassan Muhammad Lamidu. Shin dan Allah waye bai san shi ba a da'awar Qur'ani? To amma ko kun san da cewa ya fito yayi magana saboda ba mu tallata ma duniya ta san shi ba, aka ɗauke maganar ka tokan aka jingina ma wani malami. Abin da aka ce Sheikh Sharif Saleh Maiduguri, aka ce shi ya maganar. Ƙarshe shi kuma Sheikh Sharif Saleh Maiduguri ya fito ya ce ba shi ya magana ba, saboda me? Ba ta dace da shi ba a ganinsa. Inda ta dace da shi me kake gani? Kawai zai amsa ya ce tashi ce. Ba a san muryar Alarama Alhassan Muhammad Lamido ba, a san ta ba. Mun cile ga matasan kuma na kallon su, kuma he fankan fankan wayoyi, ba comment, ba sharing, ba liking. Wanda su da abin da suke tokwabo kenan. Malami kaji ya ce yanzu ina da followers miliyan kaza. Wallahi za a ga malami yana ɗora karatunsa kafin awa guda mutum 200,000 sun kalle shi, mutum 700,000, mutum miliyan 1 sun kalla. Shin ko baka da ra'ayi ba dole ka ɗauka ba? Kana kallon shi yau, kana kallon shi gobe, kana kallon shi jibi, dole ka ɗauka. Ƴan uwa, da'awa fa ba a yin da'awa sai da dawa. Malam kace mene? Akwai dawar kuma kaji ba? Malam ashi mai leda ce kuma akwai dawar. Akwai dawar. Amma ba kwa sharing. Kila ko kana jin kunyar kai sharing a ce wannan ai karatun su wane ne? Kana jin kunya kai sharing a ce a wannan su wane, ashe shi ma dan wane ne, ashe kunya kake ji a gane matsayinka, ashe har yanzu ba a san matsayinka ba. Kana ganin kyashin a gane inda kake. Ka yan wani idan zama maka mu faɗa, maka mu faɗa fa. Wa'azin ƙasa ne in mun taru imu imu ne fa. Wannan karatu in mun haɗu imu imu ne. In an tashi an watsa a group na WhatsApp imu imu ne. Ba wani bare.
Ba wani bako. Sai idan an ɗauka an sa gidan rediyo shine al'umma ke sauraro, wanda kai ma kana da hanyar da za ka yada. Allah sa muna ganewa. Karatu faɗi gare shi kuma yana da yawa, kuma duk idan ya kama a yi za a yi. Abinda nake cewa, muna da wayoyin nan ko ba mu da su? Shafa-shafa wani ke magana, akwai ko babu? To abinda zai gwada akwai shafa-shafa ɗin nan, mu ga muna ruwan rubdugun rarraba karatukan malamanmu, muna kakkasa su, duniya ta san cewa muna nan, duniya ta san akwai mu. Dan yanzu yaƙi ake na me? Yaƙin ilimi ake, ba yaƙin takobi ba. Yaƙin ilimi ne, ba yaƙin takobi ba. Yaƙin ilimi ne, ba yaƙin takobi ba ne. Yaƙi ne na ilimi, a ilimance da kuɗi kuma. Musa kuɗi mu yaɗa da'awar. Social media ɗin ina ga maku ya kai matuƙar da ya kamata mu bi shi da kyau. Yanzu da wani zai zo ya assasa ya ci kawai karatun makarantar nan ne laila na harar sabaha masa'a zai ci gaba da yaɗa shi, wallahi kuɗi sai ya samu. Ana neman kuɗi da abin. Amma muna cewa mu ɗin Allah ya hore mana, idan ba za ku iya mu Allah ya ba mu abin da za mu yi. Ko je muna magana da wani ce to ni dai wayoyi na guda biyu ne, ɗaya na sadaukar da ita don rikodin ɗin karatu, ɗaya kuma layi na ke ciki wanda ya kira ni in saman in kama, in ya ji karatu in zai tsaya ya ji ya ji, in ba zai ji abu ya ƙara gaba. Idan kuma Allah ya hore a siyo ta ya aje na ya riƙa ɗauka live ɗin insha Allah ta'ala. Idan ku ba ku yi ba za mu yi insha Allah ta'ala da izinin Allah. Insha Allah ta'ala. Yanzu malami shi zai yi karatu kuma shi zai yada karatun shi da kanshi, sannan kuma wanda yake ɗalibin shi zai ce dan taimaka mana abin da zan ci. Matsayin da ake kenan fa. Amma kar ku ce na tona maku asiri, in ga maku wace waya ce a nan aje take ɗaukar sauti na a yanzu. Yanzu wannan wayar za ta iya hukin duk abin da ke cikin ta ya tashi aiki. Shin cikin maganganu da na faɗa yau suna akwai masu muhimmanci ko babu? To idan aka rasa su ina za a samu?
Jiya ina magana da Ibrahim Shu'aibu, na ce mashi nan makaranta ba mu da YouTube channel wanda aka buɗe karatun ku ana ɗaukar live ana sa.
Na'am. Na'am.
Na ce mai to ina son bi wannan hanyoyin ya za a yi. Sai ya ce to hanya biyu ce. Akwai hanyar da ake bi idan an tura bidiyon duk wanda ya kalla za ka samu percentage.
Na'am.
To shi wannan ya an kashe kuɗi sosai. Akwai hanya kuma wanda duk in ka tura an kalla ba wani abun da zai iya zuwa cikin alert ɗin.
Ina.
To shi ne ya ce amma zai mun bincike a kan zai
In Allah ya zaɓo dai malam, ba a neman kuɗi sai da kuɗi. Wannan harkar ta kuɗi ce. Yanzu dai ba muna ta neman tallafi da agaji ba da gudunmuwar yaya za a sa karatu na gidan rediyo. To insha Allah ta'ala idan ta kama mai amfani da wannan kuɗin dan tallata karatu mu a duniya, insha Allah ta'ala za mu amfani da su.
ci gaba sosai.
Alhaji Murtala da Alhaji Sirajo, na san Alhaji Sirajo na nan, duk kun ji wannan maganar. Idan ta kama mai amfani da wannan damar dan faɗaɗa dama dan karatu ake neman me tallafin. Idan ta kama mun samu abin da za a yi amfani da shi a sai waya musamman dan ɗaukar karatu da kuma datar da za a riƙa sa mata cewa ɗauka live ɗin, a sanar da 'yan uwa cewa duk ƙarfe kaza zuwa kaza kowa ya tara duniya zai iya ganin abin da ke faruwa. In ta kama mi wannan za mu yi insha Allah ta'ala. Amma ina gaya maka duk malaman da ke ƙasan nan babu malamin da bai da shafi nashi, kuma ana bibiyar miliyoyin mutane ke bin su. Mu kuma malaman wani ƙur'ani ina namu shafukan? Na? Waye ce ba mu da su, ni ina da shi. Tun 2013 ina da nawa shafin. To amma ku nawa kuke sharing in kun ji, nawa kuke leƙa, so nawa kake shiga shafi na? Idan kana taimakawa duk in za a je a yaɗe da ka ake ɗauka, amma sharing nawa ka taɓa yi? Wala ta bincikau.
Shi ƙa'idar sharing, 'yan uwa mu gane, kowannen mu za ka ga yana da friends ɗin shi, abokan shi ne wanda duk abin da ya sharing za su gani. Idan ni yanzu misali ina da abokai 4,000, to idan na ɗora, duk wanda ke abokantaka da ni zai ga abin da na ɗora. To idan ya ga abin da na ɗora, idan shi ma ya sharing, duk wanda ke abokantaka da shi sai ya ga wannan abin da ya tura. Ta haka fa ake yaɗa abin fa duniya ta gani. Kai baka san fa'idar sharing ba, wani ba bai san ina ake sharing ɗin ba, shi kawai ya hau ya kalli bidiyo ya sauka. Wani ya hau ya kalli Kwana 90, wani ya hau ya kalli Gidan Badamasi, wani ya hau ya kalli menene, wani ya hau ya kalli Izzar So, wani ya hau ya kalli Daɗin Kowa, Sabon Salo, wasa farin aji ko mai wasa farin girki. Menene? Wuya haram. Haram. To me haram din? Shi ma fi ne aka yi mai suna haram. La ilaha illallah. Ashe duk haram din muke kallo. Malam Muhammadu Kabir da Malam Abubakar, ayi ta haƙuri. Wannan abu na san magana ba za ku iya faɗanta ba, mu ya kamata mu yi, kuma na san da wa nake yi. A yi haƙuri, waɗannan matasan da su nake. Su Malam Abdullahi Bawa su yayye na. Ya ce ba ya ciki, amma matasan nan da su nake, kuma na san yanzu nan za a ji sauti na, ana tashi zan sake shi za a ji. Wanda sai a wayi gari ni ma wai wata rana Alhaji ya tashi karatun, an tashi karatun daga nan. Na je zan tura data ta ta ƙare. Sai a kwana ban tura ba. A kwana ɗaya biyu akwai ran da wallahi ina ji ina gani ce ban sakin karatun. Aka yi ta kira, malam ba karatu, na ce a karatu in kuna buƙatar karatu ku yi karatu. Shi ne kawai, in kuna buƙatar karatu ku yi karatu. Karatun nan ba fa iska ke fitar da shi ba fa. Kuɗi ne ke fitar da shi. Wai ba a yi ba ne, ya ce a da na jiya da na shekaran jiya duk suna nan cikin wayata duka, amma iskar da zai fida su ne babu, ba data. Wani lokaci in na gama na tura Malam Ibrahim Umar, na tura mashi a shafin shi na WhatsApp, shi ma bai da data da zai sauke. Wai ina za mu je? Muna can muna kallon Izzar So, muna kallon haram, muna kallon Gidan Badamasi, muna kallon wasa farin aji, farin girki, labari na. Duk mai son ya neme ni a Facebook ina nan, da kace ba ni nan ina nan. Idan kana buƙatar ka nemi asalin timeline ɗina, shine Ismail Zakariya Alkashinawi, haka za ka rubuta. Insha Allah in ka rubuta wannan za ka gani. Akwai kuma ainihin page ɗin wanda shi kuma an yi karambani an sa masa Sheikh Ismail Zakariya Alkashinawi, shi ma za ka gani. Na san la shakka in kai sacin Ismail Zakariya Alkashinawi za ka ga masu sunan da yawa, wasu da yawa sun rubuta wannan sunan suna amfani da shi, wasu kuma sun sa hotuna na akan sunan na, amma in ka bi haƙiƙanin asali za ka gano na wani asalin. Da ka bi za ka ga friends nawa ne, sannan za ka ga mutum nawa ne suka yi liking, mutum nawa ne suke following. Ta hanyar yawan masu bin za ka iya gane haƙiƙanin nawan. Duk waɗanda suka buɗe daga baya ina gabansu, nawan na asali ina gabansu. Ta haka ne za ka iya gane wane ne nawan. Ya kamata, ya kamata, ya kamata a wurin na gida. Eh, wannan shirin na aya ɗaya, kar ka ɗauka cewa wai a talabijin za ka gan shi ba, can za ka gan shi ba. Aya ɗaya. Kuma aya ɗaya nan me ake tattauna? Matsalar abin da ke faruwa, me ke faruwa yanzu. Ta kalli ayar da ta dace da halin da muke ciki a ɗauko ta yi bayani kanta. Aya ɗaya tal, ba kuma tsawon lokaci minti 30 ba, a minti 5, 6, an yi gudu minti 7. Kai kuma baka da lokacin da za ka tsaya ka ɓata minti 7 ka kalli shirin aya ɗaya, amma kana da iya zuwa ka kalli haram na minti 30. Awa ɗaya suke sawa ko? Awa ɗaya suke sawa haram. Awa ɗaya. Ka ji haram, ka kalli haram awa ɗaya.
Wai kuma ka kasa gane, kuma kana neman haram ka kalla.